To, ina ƙur'anin ka? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, yau muna yinin Juma'a, 14 ga watan Rajab, shekara 1445 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 26 ga watan Januwari, shekara 2024 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma wannan yini na Juma'a, daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da yake wannan wato anguwa ta College Road, Kurmin Mashi, Kaduna. An saba muna yin tafsirin Alkur'ani ne mai 30 a wancan mako. A yau za mu tashi akan aya ta 100 wa ta'ala.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملأ من فرعون أتذر قومه يفسدوا في الأرض ويذرك آلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
To.
وأورثنا الأرض ومغارب باركنا فيها، وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا، ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Allah maɗaukakin sarki ke cewa: وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها. Allah ya ce wa aurasna, muka gadar da suwa, muka gadar ma alqaumal ladina nan ma'ana mutanen da suke muka gadan musu ne, muka gadan muka bada ya zamanto su iko a gabacin duniya wa su wa'annan kaskantattu ne, su ba su isa komai ba, wanda suka hana su yunkuri da haka sai muka gadan musu da gabacin ƙasa. Kuma wannan ya ambaci wurin ne insha Allah. Awa kalmar nan ta mahalli can da zan zo ina yin bayani.
An bautar da su. Alkawari da Ubangiji ya yi a baya. Fir'aun wa qaumu, abin da Fir'auna ya kasance, muka rusa wannan abun. Wa ma ka ya kai ƙololuwa ya kwance, ba mai iya ɗaure shi. Sannan ya zo mai ta inda bai zata ba, aka rusa duk wannan manufan nashi. Wannan shine abin da ya faru. Masharikal ardi wa magharibaha, ma'ana wa suke kaskantar da waɗannan mutane na Banu gabacin duniya, wa magharibaha, da yammacin duniya, wal maqsud, ake samun arziki da duk noma, ala akmali ma yakun, akan mafi cikar abin da ya kamata ya kasance. Wa tammat kalimatu rabbika, sannan kalmar nan ta Ubangijinka ta cika, ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo. Wannan kalmar ta Ubangijinka alhusna, wacce take kyakkyawa da ya faɗe ta, wahiyal mazkura fi qaulihi ta'ala, ita ce wanda Allah ya ambace ta a can faɗin shi a cikin Suratul Qasas, ita ce aya ta 5. Allah maɗaukakin sarki yake ba ma annabin sallallahu alaihi wasallama labari da wannan al'umma cewa abinda muke nufi na aiko Annabi Musa, abinda muke na ainihin da cewa an haifi Annabi Musa kuma an rene shi ya girma, abinda muke nufi, wa nuridu, muna nufi ne, an namunna, da mai baiwa, alal ladina stud'ifu, akan wa'annan da ainihin wato aka raunana su, aka kaskantar da su, aka wulakanta su, fil ardi, a doron ƙasa, wa naj'alahum a'immatan, mu sanya su su zama jagorori, wa naj'aluhumul warithin, kuma mu sanya su su ne za su gaje ƙasar. Abinda muke nufi kenan. Wannan a cikin Suratul Qasas Allah ya yi bayani. Ma'ana lokacin da Fir'aun kai kololuwa, ya yi shekaru yana yi, yana ga babu mai iya hana shi, abin duk da yake so yi shi zai yi. To amma lokaci ya yi sanda ainihin uwar mahaifiyar Annabi Musa ainihin wato ta zo haihuwar shi, da abin da Allah ya faɗi mata da ta yi cewa to ga abin da muke nufi da mu'aiwatar. Fa makkana Allahu lahum fil ard, saboda haka Allah ya ba su dama a doron ƙasa su Banu Isra'il, bi sababin sabrihim, saboda haƙurin da suka yi, alama asabahum, akan abin da ya same su a baya, min adha Fir'auna wa qaumihi, na ainihin wato cutarwa da Fir'auna ya musu da shi da jama'ar shi. Wa dammarna, sannan muka rusa, ma kana yasna'u Fir'aun, duk abin da Fir'auna ya kasance ke sana'a, duk abin da yake aikatawa, min almazari, na wuraren shuke-shuke, wal masakin, da benaye, wuraren zama, wa ma kanu yabnuna min alqusur, da kuma abin da ma'ana da gidajen hutawa, wa ma kanu yabnuna min alqusur, da kuma abin da suka kasance suke ginawa na benaye, duk muka rusa wannan, muka gadar da shi ga Banu Isra'ila. Haka Allah madaukakin sarki yayi, zai ga kuma su menene za su yi. Min fawaidil ayat. To wannan ayoyi akwai wasu fa'idoji da ya kamata mu kasa kunnen mu don mu je su. Alkhairu wa shar, alheri da sharri, ayyuka, kulluha, dukkan su, bi qada'illahi wa qadarihi, bai yiwuwa su tabbata sai da zartarwa Allah da kuma kaddara. Kaddara ne kuma zartarwa Allah ne. Abin da yake kyakkyawa da abin da yake mummuna da abin da yake alheri da abin da yake sharri bai yiwuwa ya tabbata sai da yarda Allah, sai da hukuntawa Allah. La yakhruju minha shay'un an dhalik, babu wani abin da zai zamanto cewa ya fita ba tare da kaddara ba, ko ya fita ba tare da zartarwa da hukuntawan Allah ba. Allah ne abin.
Da ka san yanzu yake faruwa a duniya, mai kyau da mara kyau, na alheri da na sharri, kaddara ce da Allah ya kaddara. Wanda ya sa ya yi hakan, wannan kaddara ce. Irin da irin yadda duniya take yanzu, duniya ta kafirai ce, kafirai ne ke musulmi su ainihin a inda duk suke so, su haɗa rigima a inda su suke so, su kawo ainihin confusion a duk inda duk suke so. Ƙaddara ce ta Allah, yana da wata ya yadda wannan abun ya ƙaddarta shi ya kuma zartar da shi. Sha'anun nas, sannan sha'anin mutane, fi waqtil mihna, a lokaci na jarabawa, wal masa'ib, da masibu, shine alluju ila Allah, suna laɓewa zuwa ga Allah, bidafi nida'il iman fitri, dan abin da ke tunkuɗa su na kira na abin da ya shafi wato imanin su, wanda ainihin ya zamanto cewa an halitta su akan haka. Ma'ana, da zaran sun shiga cikin masifa, za ga za a laɓe zuwa ga Allah. A ce irin ta mutane suna tunawa da Allah lokacin da suke cikin tsanani, ɗabi'a ce irin ta mutum. Yahsunu bil mu'min, ya kyautatu ga mumini, ta'ammulu ayatillah, ya zamanto cewa ya sa ido ya lura da ayoyin Allah na shari'a, ya yi da ayoyin Allah kuma na kaddara, da ayoyin Allah na halitta, wa sunanihi, da kuma tafarkin Allah, fil khalqi, a cikin halittu, wa tadabbur, kuma ya zama mai lura, fi asbabiha, ga dalilan da ke kawo abubuwa su yi tsanani, da dalilan da ke kawo haɓakar sharri, dalilan da ke kawo ainihin wato taɓarɓarewan abubuwa da masibu da fitintunu. Ya kamata musulmi ya zama mai lura, ya zama idan shi a buɗe, ba gafalalle ba game da wayannan abubuwan. Wala ta'ijiha, kuma ya kamata musulmi ya sa ido ya ga cewa menene sakamakon hakan. Malam yake cewa bayan nan mu sani, tatalasha quwwatul afrad, duk ƙarfin ɗaiɗaiku, ƙarfin ana nan ana nan, yau da gobe, yau da gobe tafiya yake. Duk wani mai ƙarfi, yau da gobe, yau da gobe, sai ƙarfin nan ya tafi. Wanda duk ka san yana da ƙarfi, sai an waye gari ya bayyana gare ka, a yanzu ai wannan bai da ƙarfi. Waduwal, haka nan ƙasashe, kada ka zaci cewa yanzu ƙasashen da kake ganin su ne masu ƙarfi za su dawama haka ba, za su dawama haka ba. Wannan ƙarfin sai ya tafi. Kamar yadda ka san cewa ƙarfin ɗaiɗaikun mutane yana tafiya, kamar yadda ka san arziki ne. Ina faɗi cewa yanzu, kamar yanzu ni nan na iya sanin abin da yake ya faru, wanda sani na haƙiƙa daga shekara da ya faru a nan garin Kaduna misali suke faruwa. Su da arziki. ‘Ya'yansu da an yi tunanin su kawai sarakai ne da su suka mutu, da su da 'ya'yan da sun rushe, 'ya'yan sun zamanto da 'yan gata ne, su ake ji in sun wuce a gari ka dinga jin mota didim didim, ana abun nan, suna aikata abin da suka so. Yau ba kowan kowa ba ne ba su, wutar lantarki ma ba su iya biya a gidajensu. Kaga wannan ƙarfin ya gushe. Dukiya, amma a ƙarshe gidajensu a kasuwa suka. Dan in ka zo kai ma za duk su ne ake ji duk inda aka waga. To haka nan zai faru ga ƙasashe. Sun danne kowa, abin da suka ga dama shi suke yi, duk wanda mata duk inda suka so su tarwatsa za su tarwatsa, wannan ƙarfin nasu zai gushe. Amma maquwwatin lahil uzma, a gaban ƙarfin Allah mafi girma. Shi yasa ƙarfin da zai dawwama na Allah ne, duk wani ƙarfi sai ya gushe. Wal imanu billah, sannan shi kuma imani da Allah, huwa masdaru kulli quwwa, shine tushen duk wani ƙarfi.
Allah ne ke da ƙarfin da ba zai gushe ba. To idan da akwai kyakkyawan imani, imani mai ƙarfi da yaƙini irin wanda manzon Allah ya dasa mu ya ɗora mu a kai, to lalle ne wannan shine tushen dukkan wani ƙarfi, ƙarfin da ba zai gushe ba. Da babu imanin ne. Wannan yana nuna cewa imanin da akwai rauni shine dalili. Yukafi Allahu ta'ala ibadahu almu'minina was-sabirin. Kuma wannan ayoyi sun karantar da mu cewa Allah ƙasa ba da istimafihim, bayan da an rauna zai ba su dama a doron ƙasa, Allah kuma zai rusa waɗanda sai kafirai suna sa kuɗi mai yawa. Alayhim hasaratan, sannan zai zame musu asara. Sun za ga ana samun raguwan shi, za ga yanzu masallatai irin su London, za ga cewa yanzu kankan kenan wato na Allah subhanahu wa ta'ala.
إسرائيل البحر فأتوا على قوم لهم. لهم آلهة. تجهلون.
Isra'ila al-bahar, sannan sai muka wato wannan teku inda Fir'auna ya ƙetarar da su, ko da suka zo gaba sai muka ƙetar da su zuwa ga ɗayan gaban, mun yi musu wannan alfarman. Mun fahimta ai ko? Yawa. Shi Qur'ani a karanta shi bi luhunil arab, fa'atau, aka ce fa'atau, fa'atau. Na'am, kenan fa'atau ala qaumin, ko da suka taho wato sun ƙetare wannan ruwa sai suka taho zuwa ga wasu mutane ya kufuna da suke dafifi ala asnamin lahum, akan wasu gumaka nasu, sun yi dafifi akan wasu gumaka, sun mance da Allah, suna bautar gumaka, bautar wani Allah. Qalu, sai banu Isra'ila suka ce, yanzu fa ka tsere da su. Qalu, sai banu Isra'ila suka ce, ya Musa, ya kai Musa, ij'al lana ilahan, ka nema mana abun bauta, kama lahum aliha, kamar yadda waɗannan suke da abun bauta. Ka nema mana abun bauta kamar yadda ga waɗannan da muka ga sun yi dafifi suna bautan abun bautansu. Qala, shi kuma Annabi Musa ya ce, innakum qaumun tajhalun, ku mutane ne da kuke da wauta, kuke da jahilci mai nisa. Kalla irin ni'imar da Allah ya musu, to sun mance da Allah. Mun fahimta ai ko? Ai wa abarna bi bani Isra'ila al-bahr, mun ketarar da banu Isra'ila zuwa ga teku. Lamma Musa ya sa gorarsa ko ya sa sandarsa ya bugi wannan tekun fas haka, fanfalaka, shikenan sai ya zame fako, shi wannan daidai inda ya zame hanya. Famarru, suka wuce, ala qaumin, akan wasu mutane, yuqimuna, suna tsaye, ala ibadati asnamin lahum, akan bautan gumakansu, ya'buduna min dunillahi, da suke bautawa kuma bayan Allah. Wa qala banu Isra'ila, banu Isra'ila suka ce li Musa alaihi salam, ya Musa, ya kai Musa, ij'al lana sanaman na'budu, ka nema mana gunkin da zamu dinga mabauta, kama li Ha'ula'i asnamun ya'buduna min dunillah, kamar yadda muka ga waɗannan suna da gumaka da suke bauta musu koma bayan Allah, mu ma a nemo mana mana. Qala lahum Musa, Annabi Musa ya ce, ya qaumi, ya ku jama'ata, innakum qaumun tajhaluna ma yajibu lillahi min ta'zimin wa tauhid. Ku mutane ne da kuke jahilai, kun jahilci abin da ya wajaba ga Allah na girmama shi da kuma kadaita shi, wa ma la yaliqu bihi, da abin da bai dace a yi wa Allah ba, min shirkin, na shirka, wa ibadati ghairihi, da kuma bauta wa wani shi. Kun jahilci wannan, ku kalla ni'imar da Allah ya muku, kuma ku komo ku ce gumaka kuke so kuma bauta, amma wannan jahilcin naku ya kai inda ya kai. Kai, Annabi Musa ya yi gogayya, ya yi gogayya da ainihin wato Banu Isra'ila, ya yi gogayya ba ga kankanuwa ba. Na'am.
إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
Ya ce inna haula'i, wayannan, mutabbarun ma hum fihi, abinda suke cikin shi halaka ne, halakar da su zai yi, wa batilin, kuma ɓanna ne ko ƙarya ne, ma kanu ya amaluna, abun nan da suke aikatawa ai akan ƙarya ne kuma akan ɓanna ne. A inna haula'i almuqimina ala ibadati asnamihim muhlakun ma hum fihi min ibadati ghairi. Wayannan da suka yi tsaye akan yin bautan gumaka, abin da suke kai na yi ma wani Allah bauta halaka ce, wa batilun, kuma ɓatacce ne ga jami'u ma kanu ya'maluna min ta'ati, na abin da duk suka kasance suke bautawa ko suke aikatawa. Haɗa wani Allah wajen ibadan, wannan abin ɓatacce ne, ba zai kai su ga nasara ba, sai dai ga taɓewa, ga halaka, kuma shi ku ne zaɓin ku. Na'am.
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
Qala, Annabi Musa ya ce, a ghayrallahi, yanzu wani Allah, abghikum ila zame abun bauta, wa huwa faddalakum, alhali Allah ne ya fifita ku, alal alamin, akan dukan mutane na wannan lokacin naku. Ai qala Musa li qaumihi ya qaum, Annabi Musa ya ce ma jama'a shi, ya ku jama'ata, kaifa atlubu lakum ilahan ghayra Allah ta'buduna, ta yaya zan nemi muku wannan Allah dan ku yi mishi bauta? Wa qad shahadtum min ayati al'izam ma shahadtum, alhalin kun ga wato abin da kuka gani na ayoyin Allah masu girma. Wa huwa subhanahu faddalakum ala alalamin fi zamanikum, alhalin tsarkakakken sarki ya fifita ku akan dukkan mutane a wannan lokaci naku, bima an'ama bihi alaikum, na abin da ya yi muku na ni'ima, min ihlaki aduwikum, na halakar da makiyinku. Ba ku taɓa zaton cewa akwai wanda zai iya halakar da Fir'auna ba. Kun san cewa Fir'auna ya fi ƙarfin kowa, saboda ya kafa duk wani tiraku na mulki, ya riga ya kafu, ya tsayu, ya gina gidaje na hutawa, ya gina benaye na mulki, ya kafa sojoji, shike da jama'a, shike da komai. Amma Allah Maɗaukakin sarki, ni'imar da ya muku da falal da ya muku, ya halakar da shi, ya halakar da duk waɗanda suke tare da shi, babu kowa. Wastikhlafikum fil ardi, ku kuma aka ce duk gidajen nan da benayen nan da gonakin nan da ainihin wato wuraren huta nan, aka ce duk an ba ku, ku shiga riba ku ce kawai ku shiga, an gina muku. Duk wannan ba ku gani ba? Abin da yake ce musu kenan. Wa tamkini lakum fiya, kuma aka ba ku dama da ƙarfi na ainihin ku yanda kuka so a doron ƙasa, ka ku saba wa Allah. Duk ba ku ga wannan ba? Shine abin da Annabi Musa yake musu tambaya. Na'am. Wa idh anjaynakum.
وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم عظيم.
Sannan ga ni'ima da Allah yake so su sake tunawa da wannan ni'iman. Wa idh anjaynakum min ali fir'auna, ku tuna kuma abin da muka muku na ni'ima na tserar da ku da muka yi daga iyalin Fir'auna.
Suna ɗanɗana muku su al'azab, mummunan azaba. Yuqatiluna abna'akum, suna kakkashe 'ya'yanku, ko yaqtuluna abna'akum, akwai kira'an suna kashe 'ya'yanku. Wa yastahyuna nisa'akum, kuma suna barin matanku a raye domin su yi musu hidima da cin. Bala'un min rabbikum azim, bala'i ne mai girma daga Ubangijinku wanda Allah ya jefa ku ciki. Ai wadhkuru ya bani Isra'il, Allah ya Isra'ila ce ku tuna hina anjaynakum, a lokacin da muka tsirar da ku, bi inqadhikum, ta inda muka ainihin wato kuɓutar da ku, min istidlali fir'auna, daga kaskancin da fir'auna ke jefa ku, wa qaumihi, da jama'a shi, lakum, gare ku, idh kanu yudhiqunakum anwa'al hawan, ta inda suke ɗanɗana muku nau'i daban-daban na wulaƙanci, kakkashe 'ya'yanku maza, wastibqa'i nisa'ikum lil khidma, da kuma matanku a ba su su dinga yin mummunan muka yi min fir'auna, daga fir'auna, wa qaumihi, da jama'a shi, ikhtibarun azim, jarabawa ce mai girma, min rabbikum, daga Ubangijinku, wanda hakan yaqtadi minkum shukur, ya hukunta muku da ku zamanto masu yin godiya ga Allah, ba ku yi tunaninku koma ku haɗa. Allah maɗaukacin sarki ya tuna musu. Na'am.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
To nan wato rabin izu ne, saboda haka nan wajen kwana ne abin da ya fi mu kwana. Ganawa da Annabi Musa ya yi a tsakanin shi da Allah na tsawon dare 30, sannan aka cika wannan 30 ɗin aka ƙara 10 a kai. Kwanakin ko ganawan a tsakanin Annabi Musa da Ubangijin shi ya cika kwana 40. Wannan shine abin da abubuwan da suka biyo bayan haka, bacin Annabi Musa bai nan, tsakanin Banu Isra'ila da ɗan uwan Annabi Musa da ake ce ma Annabi Harun. To wannan shine za mu shiga wa'annan bayanan. Za mu bar wannan bayanin har sai zuwa mako mai zuwa mu ci gaba cikin yarda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fatan da muke, abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah maɗaukakin sarki ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya yafe mana kurakuran mu baki ɗaya. A kira sallah.
A cikin tambayoyi mana minti 9.